Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
To Hawa, a ƙoƙarin shawo kan sauran masu zaɓe da ba su yanke shawarar wanda za su zaɓa ba, 'yan takarar neman shugabancin Amurka sun nufi wasu jihohi masu matuƙar muhimmanci a zaɓen. Jiya Lahadi Isra'ila ta ce ta ƙaddamar da wani sumame ta ƙasa a cikin ƙasar Siriya, inda ta kama wani ɗan ƙasar ta ikirarin cewa yana da hannu a cikin cibiyoyin sadarwa na Iran. Daga nan za a yi cewa sojojin tarayyar Afirka biyu ne suka mutu, sannan na uku ya jikkata sakamakon harin makami mai linzami da ƙungiyar Alshabab ta kai jiya Lahadi a sansaninsu.
Kanun labaran kenan. Kamar yadda aka sani, yau take ranar jajibirin babban zaɓe a nan Amurka, inda Amurka masu kada ƙuri'a za su fita rumfunan zaɓe domin zaɓen sabon shugaban ƙasa da sauran wakilai a matakai daban-daban. Akwai manyan 'yan takarar shugabancin ƙasa biyu, Donald Trump na jam'iyyar Republican da mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat, a wata fafatawa ta kud da kud da mai rabo ka ɗauka. Don haka jaka shirin tamu a yau cike take da batutuwa da suka shafi zaɓen da ake shirin gudanarwa nan da sa'o'i masu zuwa. Farko dai muna tafi da tattaunawa kan yadda zaɓen kan kasance a jihohin nan da akan wato da kan zama na raba gaddama, wato swing states.
Abin da za a kiran swing state shine ba a tabbatar da wanda zai ci ba, ko Democrats ne ko Republicans.
Haka zalika za mu ji irin darussan da ƙasashe musamman na Afirka za su iya tsuntsunta daga zaɓen na Amurka. 'Yan jarida da sauran masu sharhi su ma sun tofa albarkacin bakin su game da irin yadda suke kallon zaɓen na Amurka, wadda a iya cewa ita ce jagaba a tsarin mulkin iri na demokaradiyya a duniya.
In Amerika bata shiga cikin lamari ta tausaya musu ba, to sai ga a ƙarshe sun sha wahala kamar yadda ke faruwa yanzu a wasu ƙasashen.
Sai a biyo mu domin jin waɗannan da ma sauran batutuwa da ke tafi akan zaɓen na Amurka. To amma da farko ga kashin farko na labaran duniya.
To jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. A ƙoƙarin shawo kan sauran masu zaɓe da ba su yanke shawarar wanda za su zaɓa ba, tare da tabbatar da magoya bayan sun fita rumfunan zaɓe, Mataimakin shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump sun yi tattaki a jiya Lahadi zuwa jihohin da ake fafatawa a siyasance kwanaki 2 gabanin zaɓen ƙasa na ranar Talata na sabon wa'adin fadar White House da zai fara a watan Janairu. Harris, 'yar takarar jam'iyyar Democrat, ta nufi Michigan da ke tsakiya maso yamma, ɗaya daga cikin jihohi bakwai da ƙuri'un jin ra'ayi ya nuna cewa 'yan takarar na kankan da juna, kuma babu tabbacin abin da ka iya faruwa. Lissafi na siyasa ya nuna cewa dukkan 'yan takarar da wato duk ɗan takarar da ya kama huɗu ko sama da haka daga cikin jihohin bakwai da ake gwabzawa da juna, to zai iya zama shugaban ƙasar na 47. Trump, ɗan takarar jam'iyyar Republican da ke neman zama shugaban ƙasa na biyu kacal da zai yi wa'adinsa na biyu ba a jere ba, ya nufi wasu jihohi uku da ake fafatawa, inda ya gudanar da wani gangami a wasu ƙananan birane, inda yake fatan samun ƙuri'u a yankunan karkara don cike giɓin da ake sa ran har za ta bashi rata a gagaru wato a garuruwan da jam'iyyar Democrat ta mamaye. A ɗaya ɓangaren kuma, wani alƙalin tarayya yanke hukuncin cewa jihar Iowa za ta iya ci gaba da ƙalubalanta sahihancin ɗaruruwan ƙuri'u daga waɗanda ba 'yan ƙasar ba. Hukuncin da aka yanke a jiya Lahadi ya kasance shan kayi ga masu sukan lamirin batun da suka ce yunkurin na barazana ga 'yancin kaɗa ƙuri'a na mutanen da suka zama 'yan ƙasar Amurka kwanan nan. Babban lauyan gwamnati da sakataren jihar sun yi zargin cewa bincike da yiwuwar cire sunaye 2,000 zai hana yin zaɓe ba bisa ƙa'ida ba daga waɗanda ba 'yan ƙasar ba. Jam'iyyar Republican, wato 'yan jami'an jam'iyyar Republican a duk faɗin Amurka, sun sanya yiwuwar jefa ƙuri'a daga bakin hauren da ba 'yan asalin ƙasar ba a matsayin wata babbar matsala, duk da cewa ba kasafai ake samun hakan ba. A jiya Lahadi Isra'ila ta ce ta kaddamar da wani sumame ta ƙasa a cikin ƙasar Siriya, inda ta kama wani ɗan ƙasar Siriya ta yi ikirarin cewa yana da hannu a cibiyoyin sadarwa na Iran da ke goyon bayan wato mayaƙan a yankin. Wato harin da Isra'ila ta kai Siriya shine na farko rikicin yankin Gabas ta Tsakiya da aka shafa watanni 13 ana yi. Siriya dai bata tabbatar da harin ba. Rundunar sojan Isra'ila bata bayyana inda aka kai harin da kuma lokacin da aka kai harin ba, amma sun bayyana mutumin da aka kama a matsayin Ali Suleiman Al-Assi, kuma ta ce yana zaune ne a yankin Saida na kudancin Siriya. Isra'ila ta ce an shafa watanni da dama ana sa ido kansa, kuma yana da hannu a shirye-shiryen da Iran ke yi na kai hari a yankunan Tuddan Golan da Isra'ila ta mamaye kusa da kan iyaka da Siriya.
Gaba kaɗan a cikin shirin Sarfilu zai sake dawa da ƙarashin labaran duniya, amma kafin nan bari mu je ga tattaunawa da babban editar sashen Hausa Grace Alheri Abdu ta yi da wani mazaunin jihar Georgia ta nan Amurka, Dr. Muhammad Ladan, kan yadda zaɓe ke kasancewa a jihohin nan da ake ce ma swing states a zaɓen shugaban ƙasar.
Abin da za a kira swing state shine ba a tabbatar da wanda zai ci ba, ko Democrats ne ko Republicans, domin abin ya kai kusa ƙwarai a wannan jihar. Saboda shi yasa ake kiran swing state. Wancan karon Biden ya ci, kafin wannan Trump ya ci, so yana canzawa kowane lokaci.
To menene yasa ita wannan jiha daga cikin jihohin nan da ba su da tabbacin jam'iyyar da za ta ci zaɓen nan ake samun haka, kasancewa galibin jihohin Amurka akwai jam'iyyu takamammu da suke marawa ba? Me yasa su waɗannan jihohin nasu ya bambanta?
To abin da yasa kamar nan akwai abin da yasa akwai baƙaƙe da yawa nan, akwai kuma turawa waɗanda suke son irin abubuwan da Democrats ke yi. So don ka haɗa wannan kuma akwai mutane da suke tasowa daga waɗansu jihohi su zo nan. So don aka haɗa wannan, to yawanci shi yasa abin da yake zama kusa ƙwarai a nan jihar ɗin.
To kowace jiha dai, duk da yake zaɓe ne na ƙasa, amma kowace jiha akwai abin da ya fi tsone mata ido. Dan wannan jihar taku ta Georgia, ainihi menene mutanen jihar suke son su ga shugaban da za su zaɓa ya yi?
Ai abin ya danganta da inda kake a jihar. Waɗansu suna son batun tsaro, waɗansu suna son batun tsada abubuwa. To ya danganta da kamar in ka je kamar local government, kamar counties ɗin da yawanci suka fi baƙaƙe da yawa, su suna lura da sha'anin abubuwan tsada da yawa. In ka je kamar arewar jihar inda akwai turawa da yawa, su batun tsaro suke yi da kuma masu shigowa ƙasan, kamar immigration kenan. So in ka haɗa wannan, rabi-rabi ne duka Democrat da Republicans a wannan jihar.
Kowace ƙasa yadda ake gudanar da zaɓe ya bambanta. Ga waɗanda suke sauraron mu galibi da suke zaune a nahiyar Afirka, gaya mana yadda zaɓen Amurka nan ya bambanta da abin da aka saba gani a Najeriya, kasancewa ka san yadda ake a Najeriya, ka sha yi.
To kin san kamar nan jihar namu, an so ba jefa kuri'a mako 2 da suka wuce, wanda suke kira early voting.
Eh.
So kowane county, kamar local government kenan, suna da wurare da yawa inda zaka iya zuwa ga jefa kuri'arka.
Eh, ƙaramar hukuma.
Wannan mako 2 da suka wuce kafin ran Talata kenan. To wannan yakan sa abin ya yi sauƙi ƙwarai da gaske, ba kamar Najeriya inda sai ranar kuri'a zaka je ka jefa ba.
Yaya batun yaƙin neman zaɓe a ƙasashen da dama na duniya? Akwai wa'adin da aka keɓe ma 'yan takara, daga lokaci kaza zuwa lokaci ko kuma rana kaza zuwa rana kaza za su fara yaƙin neman zaɓe, a kuma dakatar da yaƙin neman zaɓe. Ya ake yi a nan?
A nan ai ba yanke komai da su nan, ba su da kima. Kowane lokaci ka ga dawa za ka yi, a ta talabijin ne da su aika maka da text ne, to TikTok da komai, suna aiko maka domin ka zaɓi mutumin su. Saboda haka nan ba wani doka da suke hana yanda, amma ba ka iya zuwa ka yi batun zaɓen a wurin da ake jefa kuri'a.
To kai Dr.
Kamar
Ladan, kai ka riga ka kada kuri'a ko?
a ni tun mako 1.5 da suka wuce na wurganawa.
Wato kai ka yi irin waɗanda suke 'yan wurin nan kenan kamar nima.
Eh, ni kowane lokaci da wuri nake yi, ban jira sai ranar.
Yaƙin neman zaɓe, kamar waɗanda suke yin aikin 'yan sa kai. Yi mana bayani kan yadda yaƙin neman zaɓe da goyon baya da kuma masu aikin sa kai ya bambanta da yadda ake harkar siyasa a Najeriya.
To kamar masu son aikin kai, waɗanda kamar volunteers kenan, waɗanda suke kula da zaɓen, su ba wannan ba su ko ɗari, su kuma ba su tare da kowane Republican ko Democrat.
Eh.
Su kawai wannan sun yi su da Allah suka yi. Saboda haka in dai waɗanda su masu neman takara ɗin sukan nemi kuɗi ma, akwai mutane masu kuɗi suke ba su miliyan miliyan, kuma yawanci sukan nemi kaman yawanci mutane su ba kaman $5, $10. Ko ni ma na ba waɗansu kaman $20, $30. To haka suka yi ta aiko maka da text da Allah ka taimaka wa $10, $20. To haka yawancin suke ɗan tara kuɗin da za su yi campaign da shi. Amma kuma akwai waɗansu irin masu masifan kuɗi, sukan ba su miliyoyi da yawa. To yanda suke tara kuɗin su kenan su yi abin da ya kamata.
To, menene kake jin A tsakanin 'yan cirani sun hada da waɗanda suka fito ƙasashe daban-daban. Menene kake jin 'yan cirani, musamman waɗanda suka fito daga ƙasashen Afirka, suke faɗi dangane da wannan zaɓen? Menene ya tsone musu ido? Menene fargabansu? Menene kuma burinsu?
Waɗansu fargaban 'yanci rani waɗanda ba su da takardu suna tsoro in wani ya shigo zai iya tura su ya koma da su ƙasashen su. Waɗansu abin da ke ba su tsoro kenan. Amma kamar nan wannan jihar namu ba mu da, akwai 'yanci rani ɗin amma ba da yawa sosai ba, amma muna da su. Saboda haka nan batun tsaro da security shi ke da mutane, fi da mutane a wannan jihar. Akwai 'yan cirani ɗin amma ba da yawa haka ba.
Grace Alheri Abdu kenan a tattaunawa ta da Dr. Muhammad Ladan, wani mai sharhi a nan Amurka. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniya.
Sojojin tarayyar Afirka biyu ne suka mutu, sannan na uku ya jikkata sakamakon wani harin makami mai linzami da ƙungiyar Alshabab ta kai jiya Lahadi a sansaninsu da ke kewayen filin jirgin saman Magadishu. A wata sanarwa da shugaban tawagar wanzar da zaman lafiya na tarayyar Afirka a Somalia, ATMIS, kuma wakili na musamman na shugaban hukumar tarayyar Afirka SRCC, Muhammad El Amin Yusuf, ya fitar, ya yi Allah wadai da harin da aka kai a cibiyar da aka fi sani da sansanin Haleni. An yi imanin cewa an yi amfani da roka mai girman milimita 107 a harin. Rahotanni sun ce an harba rokoki akalla huɗu a harin. Mummunan harin ba zai hana mu da jami'an tsaron Somaliya mu samar da dawwammamen zaman lafiya a Somaliya ba, in ji Yusuf a cikin wata sanarwa da aka buga akan shafin X, tsohon shafin Twitter. Sakon ya ci gaba da cewa suna sake jaddada aniyarsu ta yaƙi da ta'addanci da gina Somaliya mai lumana da wadata. Daga ƙarshe, mutane 14 ne suka mutu sakamakon wata walƙiya da aka yi a wani sansanin 'yan gudun hijira da ke arewacin Uganda, kamar yadda 'yan sanda suka bayyana jiya Lahadi. Lamarin ya faru ne ranar Asabar a gundumar Lamwo mai nisa. Kakakin 'yan sanda Kitutu Rusoke ya ce wasu mutane 34 sun jikkata, ya ce har yanzu ba a gano sunayen waɗanda abin ya shafa ba. Mazauna sansanin Palabek, wanda galibi da ke ɗauke da 'yan gudun hijira daga Sudan ta Kudu, sun kasance suna halarta taron addu'o'i a ginin da ƙarfe lokaci wani ginin ƙarfe lokacin da aka yi walƙiyar.
Sarfilu Hashim aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, har yanzu dai muna kan batun zaɓen Amurka da zai gudana a gobe Talata 5 ga watan Nuwamba idan Allah ya kai mu. Inda har ila yau Grace Alheri Abdu ta tattauna da Aminu El Yakubu Lame, mazaunin jihar Ohio, inda ya feɗe mana biri kan yadda masu kada ƙuri'a suka zaɓu su fita rumfunan zaɓe da ma sauran batutuwa da suka shafi zaɓen.
A gaskiya mutane suna wato sun haƙu akan jefa ƙuri'a a wannan karon.
Menene yasa?
To ina ji kaman wato yadda na farko a jihar Ohio, saboda kalamun da Trump ya yi da kuma cewa wato mataimakinsa wato dan majalisar dattawa ne mai wakiltan nan jihar Ohio, musamman kuma wannan garin na cikin wato gefen sashen Ohio da yake wato wakilta a majalisar dattawa. To ina ji saboda wannan abubuwan, amma kuma musamman saboda a nan Ohio akwai wani ƙuri'a da suke jefawa na farko saboda a raba. Akwai wato hukumar da suke rarraba gundumar jefa ƙuri'a. Yawanci fatin da take cikin gwamnati su suke yi, gwamnan ne zai naɗa mutane, kuma dokan da ya kamata a naɗa mutane ne biyar, shida da biyar. Wato shida gwamnatin da take ci za su naɗa mutum shida, gwamnatin da kuma bata ci za ta wato kamar Electoral Redistricting Board. Wacce kuma bata abin nan. So to nan jihar akwai mutum shida Republicans, akwai kuma mutum biyar Democrats. To su suke yawanci kuma wato saboda abu na ƙuri'a ne, in aka je zazzana layin, wato suna zana layin ne kuma wajen da za su samu ƙuri'u da yawa in aka zo zaɓe. Kowane shekara 4 akan yi wannan. To gaskiya mutanen Ohio suna fushi da wannan, don so bakwai suna kaiwa kotu, kotun kuma da wato babban wato mai jin ƙara na babbar kotun jihar, wanda babban ɗan gwamnan jihar ne, ya sha yanke hukunci akan cewa gwamnan bai yi adalci ba yadda aka zana, saboda gwamnan shine chairman na hukumar wato kasafa gundumomin zaɓe. To yawanci kuma saboda sun tura mutane da yawa cikin wajeje, kamar yanzu 'yan baƙaƙe wanda yawanci suna zaɓen 'yan Democrat ne, sai suka sa su a gefen da ba su da rinjaya.
Wanda gefen da aka yawanci suka karkasa 'yan bagage din, sai zama cewa ba su da rinjaya, yadda yawan su bai kai su zaɓi wato ɗan takarar da zai wakilce su ba ko wanda suke so. Dole sai sun zaɓi Republican saboda ƙuri'ansu ba zai kai wanda suke so ya ci ba. To shi yasa kotu suka so bakwai kotu a jihar nan, babban kotun ƙasa nan jihar, suke cewa wannan abin bai yi. Wato kin ga wannan ya sa mutane da yawa sun fito, amma duk da
Wato kenan wannan batun sake tsarin iyakar zaɓen na ɗaya daga cikin batutuwan da ku a jihar Ohio za ku kaɗa kuri'a kai a wannan babban zaɓe.
Yawa, akwai wannan. Ohio yawanci dama Republicans sun fi yawa. Akwai kuma wanda watakila Republicans din mai yiwa za su je su zaɓe ne, ba za su zaɓi saboda sun yi fushi, wato su zaɓi Kamala Harris. Zai yi hakan ne, zai yi kuma za su je ne sun yi fushi don abin da ake faɗa, don ko gwamnan bayan su akan wannan kalaman da suka yi.
To wace rawa jami'an tsaro suke takawa a ranar zaɓe musamman?
A yawanci a gaskiya ba an banda kawai wato wanda za su kula da traffic, yawan motoci da shauransu, masu wucewa da shauransu, ko kan motoci su, akwai dai zaki ga jami'an tsaro, amma ba sojoji ba ko ma 'yan sanda ba.
Eh, ba kamar yadda ake yi a can ga suna a ko ina don.
Wannan nan ba haka suke ba. Nan dai zaka ga wajen da traffic mutane za su yi kwana su shiga, akwai sheriff, wanda sheriff su ne kamar masu jami'an tsaro na kamar local government kenan a nan.
Wato mutane kowa kan tafi cikin natsuwa ya yi abin da yake nan cikin natsuwa kenan, babu wani ba a fargaban cewa za a tada hankali, saboda haka a jibge jami'an tsaro a kowace mazaɓa kenan.
A'a, babu, babu. Ni dai ban taba gani ba a nan, ban kuma taba jin labari ba dai, musamman nan jihar Ohio.
To ka bayyana abin da ya ɗauki hankalin 'yan jihar ku ta Ohio baki ɗaya. Me kake ji tsakanin 'yan gudun hijira, musamman kamar waɗanda suka fito a nahiyar Afirka?
A yawancin mutane sun yi fushi da wannan abun, kuma musamman shi da Trump, tunda yawanci mun san Trump, mun san halin Trump. Mutane gaskiya, yan mutane yan wato wasu ƙasashe da suke nan ba sa jin daɗin wannan kalamun, ba su jaɗi ba ko kaɗan. To ya kuma danganci wato siyasar mutane. Akwai kuma wanda yawanci ya kuma danganci wanda kike magana da su. Akwai yawanci kuma musulmai wanda yawanci ba su san duka wato ra'ayin ko ita Harris ko Trump, musamman game da yadda ake abubuwan Palestinawa.
To su za su kada kuri'a ko kuma ba za su kada kuri'a ba?
Wa yawanci za su kada kuri'a, wato kamar saboda me tura suna ce lesser of one, lesser of two evils. Saboda duk wani abu, wato policy na shirye-shiryen ƙasar America na ƙasar waje, musamman hulɗa da ƙasashen waje, ba canji sosai daga gwamnati zuwa gwamnati, ko Democrats ko Republicans. To amma kuma ko wanda akalla wanda za a zauna dai a yi magana da su, wasu abubuwan ya zama da cewa sun sauƙaƙa saboda mutane su samu hali dai ɗan zaman lafiya hakan nan.
Kana ganin akwai waɗanda suke da ra'ayin cewan, har ma a tsakanin waɗansu mata da muka yi hira da su, suna ganin cewan duk da yake ita 'yar takarar jam'iyyar Democrat Kamala Harris tana da goyon mata, goyon baya musamman tsakanin mata waɗanda su ne suka fi yawa a cikin jerin waɗanda suke zuwa kaɗa kuri'a ɗin nan. Tana ganin cewa kamar kasancewarta mace, kasancewarta baƙar fata, ya yiwu Amurka ba su shirya shugaban ƙasa irin ta ba.
Zai yiwu hakan ne. Zai yiwu hakan. Kin san kuma da yake akwai kuma mazan ma wanda a yanzu ko bakake, akwai bakake maza wanda ba su goyon bayan ta kuma saboda ba su yarda da cewa mace za iya zama mace ta shugabancin kasa ba. To amma kuma matan yawanci akwai wanda yawanci kamar wato abu na wato polls na neman ra'ayi yana nuna cewa yawancin matan akwai wanda su Republicans ne, amma kuma suna goyon bayanta saboda wato akwai abu musamman wanda duk matan ƙasan yake haɗa su, musamman mata wato wanda shekarunsu bai wuce 50 ba, watakila daga shekara 20 zuwa 35, kamar yadda abubuwa ke nuna yadda suke magana wato akan abortion, wato Reproductive health.
zubar da ciki. Wato abin da ya ɗauki ɗaukar ciki da haihuwa ko?
Yawwa, abubuwan sha'anin ɗaukan ciki da haihuwa, da yadda mata nan za su iya barin abubuwan sha'anin haihuwan sai sun kai kamar wasu shekaru hakan nan saboda aiki, ko kuma in sun fara sai sun fara aiki din sun dan kai wani matsayi sannan suna so su haihu. To kin san yawanci wannan saboda akwai wanda akwai wato abubuwa wato fasaha da yadda mata za su iya, duk da ma ba su kai lokacin haihuwan, za su iya wato tsayar da haihuwan sai lokacin da suka shirya, saboda su shirya family planning da haka.
To madalla, masu sauraro, kada dai a shafa'a, gobe take ranar zaɓen shugaban ƙasa a nan Amurka, rana ce da Amurkawa masu kaɗa ƙuri'a suka daɗe suna tsimayar ta. Yanzu ma ga wata tattaunawa da abokiyar aikin Aisha Mu'azu ta da Abdullahi Mustapha, ɗan jarida a Maiduguri, Najeriya, dangane da yadda yake kallon zaɓen na Amurka.
Ba shakka ita Amurka daman wace maba da mama, domin kuwa a harka ta siyasa a ƙasashen Afirka, musamman ma dai Najeriya, takan yi koyi da ƙasar Amurka. Da duk lokacin da abu ya danganci siyasa, gaskiya Najeriya ko kuma 'yan Najeriya suna karkata zuwa ga abin da yake faruwa. Hakanan ma su ma 'yan jaridu dai ba bar su a baya ba, musamman duk lokacin da aka ce irin wannan zaɓe, bare ma wannan zaɓe mai tarihi a cikinsa, saboda zaɓe ne da ɗaya daga cikin tsoffin shugabanni ya sake dawowa nema. Sannan kuma abu na biyu, kamar ita wato Kamala Harris, wadda mace ce, duk da cewa a wancan zubin ma.